Halima! Halima! Halima. Yanzu Halima, kina ji ina ta ƙwalla miki kira saboda wulakanci sai ki banza da ni kawai ki ci gaba da abin da yake yi.
To kai dan Allah, kai baka ga karatu nake yi ba? Eh, ba na so ka katse ni ne, shi yasa kawai.
To Qur'ani ne da ba za a kasa ki ba? Wannan fa wulakanci ne fa. Ya zan riƙa kiran ki ki riga banza da ni kawai kina wani karatu kawai ki ce ba ki so a katse ki.
Me kake so, Nazar?
Kin ga Halima, wannan fa abubuwa da ke fa ba daidai ba ne ba fa. Ya kamata fa ki gane fa.
Tambayar ka ne na ce me kake so? Ka bani amsar me kake so, in na ci gaba da yin karatu na kuma ka ce na wulaƙanta ka, amma kuma ka shiga wani sabgar daban.
Ina kari na? Ina son in ci kafin zan fita yanzu.
Ban dafa ba.
Kamar yaya baki dafa ba? Kina nufin ko shayi baki dafa ba?
Yau tun da na tashi gaba ɗaya kasala nake ji.
Kasala. Amma ai kasalar ba ta hana ki karanta wannan banzan littafin ba. Sai abin da zan dan saka a baki ne zai hana ki?
Kai, inna lillahi. Na ga dai ka zo da biredi jiya. So sai ka shiga kicin, akwai sauran miya, ka je ka dangwala.
To a Madubala, da Allah idan babu damuwa zan iya sanin ina gidan su Ilham yake?
To ai kaf gidan nan ba wanda ya san gidan su Ilham. Cewa ma aka yi daga prison ta yo nan. Wani Alhaji Bakar ya kama mata ɗakin haya.
Alhaji Bakar. Waye kuma Alhaji Bakar?
Ai dadiranta ne. To shi ɗin ma ba ƙyale shi ta yi ba. Rashin mutuncinta ya tashi ma ita shi ma yi masa take bare wani.
To da Allah idan babu damuwa Madubala, ko za ki faɗa min a ina zan sami ita Ilham ɗin yanzu?
To ai kaf gidan nan ba wanda ya san gidan su Ilham.
A bani kuɗin umaran nan.
Yan saboda Allah ba kya so ki je Allah ya wanke miki zuban da yake ɗiba can baya, sai kin dawo kuma sai ki ɗora daga yadda aka tsaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, kai ma kana cikin mutane masu irin wannan tunanin? Kai ma umara kake so ka je, wato zunuban ka a kwashe, sannan in ka dawo kuma ka zo ka ɗora wani. To Allah za ka yi wayo?